Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians na wannan ƙasa na Afirka a duk inda kuke waɗanda kuke jin wannan yare na Hausa. Ina mana barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu. Allah nake roƙo ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu yadda za mu yi, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwana Sidarians Pioneers masu albarka, kamar yadda kuka sani yau ina tafe da voice ɗina mai taken ƙasarmu, Najeriyarmu kuma duniyarmu a yau. Za mu leƙa mu ga abubuwan da suke faruwa a duniya, sannan mu dawo cikin ƙasarmu, Najeriyarmu, inda aka haife ni, aka haifi mahaifin da ya haifi mahaifin da ya haifi mahaifina. Ba ni da inda zan je da ya wuce nan, to nan addu'a za mu yi, saboda an zo ƙadamin da addu'a ita ce maganin masifa. Dukkan mumini in ya riƙe ta za ka ga Allah ya mashi buɗi na alkhairi, kuma zai samu natsuwa saboda yana yi ma manzon Allah salati, yana istighfari, yana kyautata zato a wajen mahaliccinsa. Ka so Allah, Allah zai so ka. Ka so annabinsa kuma ka ji daɗin rayuwa. Ka kasance mutumin da kake ƙanƙan da kai duk lokacin da ka ji an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Albarka za ta riske ka kuma ba za ka yi fatara ko da na misƙala azzarra ba. Ba yawan arziki ba ne shine wadata. Arziki yana ga mutumin da yake da arziki da wadata na zuciya. Ba yawan sutura ba ne shine tsafta. Tsafta tana ga mutumin da ya taso da ahalinta ne. Da yawan kayanka in baka da tsafta kai ƙazami ne. Ya Allah ka raba mu da ƙazantan zuciya. Ya Allah kada ka makantar da mu akan farraƙe ma gaskiya. Ya Allah arzikinmu da yake nesa ka matso mana da shi kusa. Ya Allah ka shiryatar da 'ya'yanmu. Allah kada ka jarabce mu da laifin wasu wawaye daga cikinmu suka aikata. Duniyarmu a yau, ƙasarmu a yau, Najeriya ce. Me yake faruwa a duniyarmu a yau? Me ka gani? Me ya faru jiya, yau me ya zo? Sannan a tsakiya me ka riske? Da wanne da wanne za ka iya riƙewa a matsayinka na ɗan adam? Farko za ka fara ɗora kanka a kan turban haƙuri. Dukkan wanda bai da shi, to haƙuri ya kasance mishi wajibi. Kazalika duk wanda ya hau motar kwaɗayi, Bahaushe ya ce za a sauke shi a tashar wulaƙanci. Kuma duk lokacin da kake tafiya babu shawara to kana aikata ganganci. Dan ka riƙe sirrinka to za ka waye gari in sirrin ya tashi fashewa to ya fi mushen bodari wari. Mai shawara aikin shi baya ɓaci, sai dai Bahaushe ya ce ba shi da cikakken sirri ne. Da aikinka ya lalace gwanda ka shawarta ɗan uwana. Yi shawara ta inda za ka iya riƙe makaman da za ka yi harbi da su lokacin da sai wane da wane. Abubuwa guda biyu suna faruwa a duniya, amma har yanzu mun kasa hakaito hakan mu gane cewa ana buga wani siyasa ne saboda ba a son wasu daga cikinku su fahimci menene yake faruwa. Ba kuma laifin kowa ba ne, ba kuma laifinka ba ne, laifin shugabannin ƙasarka ne da suka siyar da kai. Ta yaya suka siyar da kai? Sun kasance waɗanda ba sa kishinka, kai kana kishinsu, kana kishin ƙasarka, su ba su kishin ƙasar. So kuma su ne shugabancin yake hannunsu. Me ya kamata ka yi? Sai ka yi addu'a kuma ka yi haƙuri saboda duniyarmu a yau, Najeriyarmu kuma ƙasarmu ce. 'Yan uwana Sidarians masu ɗimbin albarka, akwai abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa mai albarka a cikin duniyarmu ta yanzu. Kamar yadda za ka ga mutane suna ta ɓaɓatu, muna ta faɗin maganganu mabambanta ta inda muke ganin dala ta tsokale mana ido. To ai wannan batun shiryayyen al'amari ne. Kuma daman za sun rubuta zai zo yanzu. In kuma ba a shiga taitayi ba zai wuce yanzu. In baka farka da wuri ba zai zarce yanzu. To ya shigo yanzu, ya wuce yanzu, gashi yana nema ya zarce yanzu. Menene mafitarka? Mafitata, mafitarka shine haƙurin da za mu yi ba komai ba ne face ka riƙe abin da suke ƙirƙirawa saboda za su canza duniyar. Amma duk abin da ka ga suna faɗa ko suna yi siyasa ce. Bayahude ko Banasare ya fi sha'awan ɗan uwansa duk gaban da suke yi a kan ka baƙi. Baka yarda da haka ba? Bari in baka wani ƙaramin labari. Abin da ya sa na ce bari in baka wani ƙaramin labari, Ka gane ta inda ba a son baƙi kuma ba a son wanda yake da addini irin naka. Matso kusa da ni, ɗan uwa. Sarauniyar Ingila ta haifi ɗanta namiji wanda ya kasance sarki ne a yanzu, Prince Charles, kuma sarki gawurtaccen sarki wanda ya karɓi karagar mahaifiyar shi yake riƙo ba don komai ba saboda me? Saboda bai riga ta mutuwa ba, ita kuma ta mutu, shi kuma yana raye. Kuma suna da ɗimbin tarihi akan masarautar Ingila inda suka reni ƙasashe mabambanta. A cikin babban ƙasar da Ingila ta taɓa reno, America da Indiya suna ciki, kuma wanda ta rene su ta tsaya tsayin daka, amma kuma su waɗancan ƙasan sai suka yi amfani da wani abu. Indiya ta karɓi 'yancin kanta ne da yaƙi da bala'i da aka ta yi. Suna nuna maka a fina-finai irin ɗauki ba daɗi da suka yi da Turawan Ingila. Kuma suka ƙi yarda su saki al'ada na yarensu, suke ilmantar da 'ya'yansu da wannan yaren na Hindu. Me yake faruwa? Duk ƙasar da ta kasance ba a saman tebur aka ba ta 'yanci ba, a'a, ta karɓi 'yancinta ne da ƙarfin izza, to sai ka ga ta ci gaba ko yaya ne. Abin da nake so na nunar maka, ka kalli South Africa. South Africa sun karɓi 'yanci. Nelson Mandela ya kasance freedom fighter ne da shi da abokanan shi, amma sai da ya shekara 26 a gidan yari, kuma lokacin da aka fito da shi ya ce ya yafe ma kowa, har gobe ba abin da yake cikin zuciyar shi illa ƙasar shi. Aka ce, "Baba, to yanzu ya kake so a yi? Kai ne za ka zama shugaban ƙasa." Ya ce girma ya kama shi. Aka ce, "Haƙuri za ka yi ka riƙe." Ya ce a sami yara matasa wanda suke da fikirar ilimin da ni ban da shi. Aka ce ba wannan maganan ake ba. Suka tsayar da shi, ya kasance shi ne shugaban ƙasar South Africa. Nelson Mandela ya shekaru tenuwan shi ta farko, bayan ya gama suka ce, "Baba, ka ƙara." Ya ce ba zai ƙara ba. Aka tambaye shi dalili, ya ce duk abin da za a yi a South Africa ya riga ya shuka mata hatsin, kawai yabanya yaran za su zo su reni ƙasar, kuma in suka bi ta ta hanyar alkhairi za su cimma burukansu da buƙatunsu a wannan ƙasan, kuma za su yi yalwar arzikin da za a dinga kallon su zuwa gaba. Abin da Nelson Mandela ya yi kenan. Saboda ba wai muradin mulkin ba ne a kan shi ko son sai ya riƙe mulkin, kuma sai ya zauna lafiya. Bayan ya zauna lafiya, ka duba yadda South Africa take a yanzu. Wane irin ci gaba ne suke samu? Ɗaya daga cikin ci gaban da South Africa suka samu, har World Cup aka ba su 2010. Ƙasa sai ta gawurta tana da well development of infrastructural development kafin Yahudawan nan su kalla nawa za su kashe, wane irin maɗuɗin kuɗi suka kashe tun a wancan lokacin zuwa yanzu. Kamfanoni nawa ne a South Africa wanda suke basing a Najeriya? Yanzu ka kalli MTN da take Najeriya. Najeriya ta karɓi MTN sai ta kashe nata na ƙasarta saboda shugabannin suna da hannun jari a ciki. Yau da a ce Nitel aka bari aka yi modernizing ɗinta on this technology da ya zo na duniya, economic ɗin Najeriya ya zai yi? Yanzu economic ɗin Najeriya yana hannun waye? Yana hannun 'yan kasuwa ne. 'Yan kasuwan kuma su waye? Ba 'yan ƙasan ba ne. Su 'yan ƙasan kawai ana tsakuran abin shan ruwa ne a ba su. Suna amfani da dukiyar ƙasar suna gina ƙasarsu. Ba ƙasar da za ta yarda da wannan rashin hankalin sai Najeriya. Najeriyar mu a yau. Ga halin da muka tsinci kanmu. Yau South Africa tana da DSTV. Nawa kake serving DSTV a wata? Sun shigo Abacha ya fatattake su. Obasanjo ya karɓe su saboda sun ba shi shares. Shi kuma ya saka nashi shares ɗin a ciki. Shi ya siyar da Nitel, ya privatizing kayan gwamnati a wannan lokacin wanda ya kasance 'yan ƙasa za su amfana. Bayan fa dukkansu sun zo sun riske wannan abin ne wanda magabatansu suka gina ma ƙasan, kuma su suka zo suka siyar. Yau Ethiopia da me take tunƙaho a duniyar mu a yau? Ethiopia tana tunƙaho da jirgin sama ne. Lokacin da Najeriya take da airlines ɗinta yana aiki, Saudiyya guda nawa take da shi? Yau ina airlines ɗin Najeriya? Najeriyar mu a yau, duniyar mu a yau, kuma Najeriya ƙasar mu ce. Me ya kamata ka kalla kai ɗan ƙasa? A ina ka aje tunaninka? Sai ya kasance duk wani malls ɗin da za a gina maka baya wuce shagon bakin layinku. South Africa ta zo ta karɓi license a Najeriya ta buɗe Shoprite. Ya kasance an yi gini na ƙawa. Mutane suna zuwa ɗaukan hoto.
Su shiga malls ɗin har su dinga tunanin cewa sun je wani guri mai ma'ana. Ana karɓe dukiyar ƙasarku suna raya ƙasarsu saboda ba mu da kishin ƙasar. Me ya faru lokacin da aka yi wannan colonization ɗin tsakanin India da Ingila? Yau India me take? Wane irin ci gaba take samu? Yawansu sun fi yawan mutanen da suke Afirka. Amma suna fama da wannan ɗauki ba daɗin na corruption, suna fama da wannan tsadan abincin. Saboda me? They believe to develop their country because it's their fatherland. A fim za ka ji suna cewa Allah ya ɗaga India. Dole sai ka sa ƙasarka a zuciya, saboda in dama ya riske ka, kishin zai sa ka aikata mata abin al'ajabi. Mu 'yan ƙasa ne, amma ya yanayin ƙasar take a zuciyarmu? A kan wasan da aka buga na final za ka fara kallo da idon basira. Ka ga ɗan Najeriya yana in Allah ya yarda sai an ci jahila. Wa gari ya waya saboda me? Saboda shugabannin ƙasan ba su yi mai renon da zai so ƙasar ba. Kuma da zaran kuka fara ɓaɓatu za ku ga abin al'ajabi. Shi ɗan Najeriya in yana kuka yana so a mai solving ɗin matsalar shi da za ta yaye na tsawon wata 6 ko 7. Da an zo aka ba shi 7,000 sai ya shiru saboda shi suwawa ne. Bayi da 'yanci, bai san 'yancin shi ba ma, bai san ta ina zai iya karɓan wannan 'yancin ba. Saboda Allah ya zuba mashi haƙuri, kuma haƙurin naka yana da fa'ida. Ka ci gaba da haƙuri, ka yi addu'a. Akwai certain abubuwa da yake buƙatan addu'o'i, akwai certain abubuwa da yake buƙatan aikatawa. Kana jin yunwa, ba zai yiwu ka kulle kanka a ɗaki, ka ɗaga kai ka kalli sama ka ce Allah ina jin yunwa. Ai Allah ya fi ka sani saboda shi ya halicce ka, amma sai ka fita ka nema. Ɗaya daga cikin abin da za ka gane cewa sai ka yi aiki da kanka, Sayyida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, ta kasance wanda ta je daji naƙuda ya kama ta, babu ruwa a kusa kuma ga yunwa ya kama ta. Inda Allah ya so kawai dabinon da ta jingina a jikin shi ta yi haihu zai zubo ne. Amma saboda kada ka ci bilis sai aka ce mata ga dabino can ta girgiza. Ka duba yadda zafin haihuwa yake, ka duba yadda zafin naƙuda yake, ka duba yadda mace take galabaita. Amma don kar ta ci bilis, Ubangiji Ta'ala ya ce ga dabino can ta girgiza, ta girgiza dabinon sannan ya faɗo. Annabin Allahn da kifi ya haɗiye shi, bayan kifin ya amayar da shi sai ya kasance yunwa ya kama sa kuma ya rasa yadda zai yi. Inda Allah ya so zai ciyar da shi ne, amma sai aka nuna mashi kankana, ga wani abu can a ƙasa. Cikin lokaci ya yi yaɗo, Allah ya fitar da ƙwayan kuma aka ce ya fasa ya sha. Malam, kar ka yadda ka ce za ka ci bilis, sai ka yi aiki. Aikin me za ka yi? Yanzu aiki kake yi ma Pi, aiki kake yi ma Sidra. Wannan ɗakin da ka ga an shiga kana gobe jibi kana aiki ne. Kuma aikin da kake so ya baka arziki kar kai gaggawa a kai shi. Wannan ya zama wajibi ka sa fitila ka haska gabanka saboda ka gane aiki kake yi. Ka sai data, ka sai waya, ka tashi wani 12 na dare, wani alarm yake sawa yayi mining. Duka ana kallon ka ana ce maka ɗan dawanau. Ka jure? A barka ma da mining ɗin amma sai an gasa maka baƙar magana. Wani in ya kalle ka sai ya ce ai ɗan yahoo ne. Ya kake jin maganan a zuciyarka? Duk a gama gasa maka wannan maganan, ka zo ka siyar da Pi ko Sidra 400. Shin anya ka san inda yake maka ciwo? Bai kamata akan 400 a kira ni ɗan damfara ba. Mm-mm. Bai kamata akan 400 a kira ni ɗan dawanau ba. Mm-mm, bai kamata ba. Ya kamata ka ganni ne ni ma na bazo gari. Na sha kandiri na ina takawa. Ga luffi a ƙafana. Na sha aska tara ko tsamiya ko wata maruku na ɗora, ga jaddara a kaina. Ga rawani irin na magabatan farko kuma ga mota ina shan AC. To dan ka ce min ɗan damfara zan maka ihsani ma. Za ka iya jiran wannan lokacin? Amma me yasa in wasu suka wuce da wannan kuma kake sha'awa? Kana tunanin ta daɗi ake samu? Mm-mm. Sai ka yi aiki saboda duniyar mu a yau, Najeriyar mu, ƙasar mu ce. Bayan da za a yi ƙasan da aka rena ta kasance ta iya ciyar da kanta gaba har in an rubuta a takarda ne. Najeriya da a ce an karɓi 'yancin kai a wajen Turawa ne da bala'i, da wallahi ba haka muke ba yanzu. Me ya faru a Rwanda, Hutu da Tsutu a 92? Faɗan ƙabila ne, amma sai da ya kasance an yi kisan da ba a taɓa yi ba a tarihin faɗa a Afirka na ƙabilanci. Da suka jigata, tattalin arzikinsu ya lalace, suka narke, ya kai ga ruwan da suke tunani za su koma su sha An watsa mutane a cikin ruwan ba daɗi. Mace na zuwa lambu ta ɓoye, ƙabilan Hutu ko Hutu suna zuwa lambu su ɓoye a bayan wani ice. Taɓo ya kawo musu idonsa, gwiwa zan ce ma ba idonsa. Suka yi faɗa na yankan shakku, aka kashe ƙabilan akan abin da ya haɗa faɗan. Sai ka zubar da hawaye. To amma me ya faru? Sometimes in April, there are so many things that can never be mentioned. Sometimes in April, there are things that has been beyond and people's life put into danger. Sometimes in April, there are so many things drastically happens. Sometimes in April is a really dangerous moment to Rwandans. Ƙarshe da aka zo aka sasanta, suka yi kuka, suka share hawaye, suka haɗa kansu, suka ɗauki wannan abin da ya faru da su a matsayin kuskure na farko wanda ba zai ƙara faruwa a ƙasarsu ba. Suka ji baƙar wahala, suka dawo suka saita ƙasan, suka gina ƙasan. Yau ƙasar Rwanda ita ce ake zuwa tourist, yawon buɗe ido. Yau ƙasar Rwanda ita ce kake kallon tallanta a jikin jersey na Arsenal, Visit Rwanda. Yau ƙasar Rwanda ita ce take proposing za ta gina digital city ɗin da ake ginawa a duniyar mu a yau. Abinda Saudiyya ta ware za ta gina wannan digital city ɗin almost 458 billion US dollars. Dukkan wani abu mai hayaƙi ba zai yi a garin ba. Ga Akon City na ya ware maƙudan kuɗaɗe, har yanzu yana kan gina Akon City ɗin. Dukkan wani abu da ya kasance digital da shi za a yi amfani. Baya maganan hydroelectricity a garin, ana maganan solar system with a panel inverter for you to assist a light. Helicopter da zai ɗauke ka ba mai hayaƙi ba ne, motar da za ka hau ba mai hayaƙi ba ne, ƙofar da za ka shiga cikin ɗakin ka is customized with technology program. Wutan ɗakin ka technology program. In dare ya yi automatically, rana ta yi still automatic. Digital city. Duniyar mu a yau, irin ci gaban da take yi, Najeriyar ka a yau ƙasar mu ce. Me za ka iya gani ka kalla har ka yaba mata? A wannan yanayin, ƙasar da take da mutum miliyan 200 ta kasa ciyar da mutanen ƙasar abin da za su sa a bakin masarufi. Indiya da take da mutum biliyan ba su da matsalan abinci, laifin waye? Ƙasar mu ce, shugabanninmu ne, saboda ba sa kishin mu. Prince Charles ya zama sarki, inda ya kasance wanda aka naɗa shi yana da wani yaro, na manta sunansa, na ga na yi skipping mind. Yarima ake ce mai. A cikin yawon shi na duniya ya je ya haɗu da wata baƙar fata, kyakkyawa in ka ganta, half caste sosai, amma abin kunya ne a tattare da su, sarki da ake tunani zai hau karagar mulki gobe a ce matar shi baƙa ce. Me zai sa su haɗa iri da baƙi? Amma kai kullum kana nanike da su, saboda su ne za su shaƙe maka matsalarka. Sun fi ka ilimin duniyar, tsoronsu kake ji, sai su baka kwangila saboda kai karensu ne. Duniyar mu a yau. Sun riga sun yi manipulating ɗin ƙwaƙwalen manya-manyan mutane tun a farko. Suka yi manipulating ɗin addini da suka zo suka tarar a cikin ƙasarka. Suka yi manipulating ɗin al'adanka. Suka zo suka juya ƙwaƙwalwar, suka yi manipulating ɗin ɗabi'unka, sannan suka sa maka son duniyar fiye da addininka. Ta yaya kake son duniya? Kana so ka tara maɗuɗin arziki amma ba ka son mutuwa. Bayan waɗancan shugabannin da suka gina waɗannan Najeriyar mu, ƙasar mu ce, su ne suka ba sa jin tsoron su mutu kuma suka aiwatar da abin da suke so su aiwatar. Lokacin Najeriya ba ta da ma arzikin da ake tunani, auduga ne da me da gyaɗa. Ga abubuwa nan mabambanta, yanzu me kake da shi a ƙasa? Mineral resources sun fi guda kala 300 ko 200 wanda Najeriya take da shi, kuma shi kaɗai akwai wanda in ta riƙe kuɗi ne. Prince Charles ɗan shi ya shiga damuwa matuƙar gaske, inda suka so su raba auren. Ya gudu ya bar gari har ya kasance an san inda yake, but amma dai saboda yarima ne ana lallashinsa. Me za ka yi da baka? Ga mata nan, ga 'yar kaza, ga 'yar kaza, ga 'yar kaza. Ya ce ita kawai ita yake so. Ba irin wulaƙancin da bata gani ba, ba irin cin mutuncin da bata gani ba. Amma haka yayi haƙuri yana roƙonta, saboda shi so yana da dafi.
Kuma amma ka sani ba a yi maso kan tafi masomin asara, sannan ba a yi mishi girgire, sannan ba a sa shi a faranti a yi tallansa. A'a, shi yana sauka ne a inda aka samu natsuwar rai, aka samu kwanciyar hankali, aka samu fahimtar juna, sannan ihsani yana ƙara danƙonsa. Haka ta gan shi kuma haka ya ganta kuma ya nanike mata. Me ya faru? Tun da ya ga cewa in bai ɗauki mataki da wuri ba za a samu matsala. To daman Yahudawa ne da Nasara. Sai ya same ta, sai ya kwanta da ita, sai ta ɗauki ciki. Da aka zo ana ta ɗauki ba daɗi, sai ya nunar da cewa wannan yarinyar da ake so a raba ta da shi akwai cikin shi a tattare da ita. Aka ce ƙarya ne. Sai suka je suka yi gwajin ƙwaƙwaf, ana kiran shi DNA. Aka je aka yi DNA, me ya faru? Yaron da yake cikin aka tabbatar da nasa ne. To yanzu dai ƙarshe dai sun yi mishi wani sakiyar da babu ruwa. An sa hannu an yi stamping ba shi ba karagan mulkin Ingila ko da mahaifin shi ya rasu yanzu. Ƙanwar shi wacce take yar shi wacce take cikin soyayya da wani Balarabe musulmi. Saboda Balarabe ne musulmi ba za su haɗa jiɓi da wannan ba. Ƙarshe sai da suka kashe ta. Kashe ta suka. Ta bar musu gidan ta je tana rayuwa da Balaraben ma. Kawai yadda ka ga Indiya aka turo mota ya make ta. Sun yarda ta mutu da ta kawo musu wannan irin gidansu. So sun shiga damuwa, sun fahimci duniya ta san su suka aikata, shi yasa ba za su aikata akan wannan ɗan ba. Amma sai suka bi dokoki da tsari na mulkinsu don su hana shi hawa karagar mulki. Shine aka yi rubutu aka sa hannu. 'Yan uwana Sidarians, pioneers, wallahi yana da kyau mu dinga kallon duniyar. Abin da yake ƙara bani mamaki, in ka kalli yanayin yadda mutane suke bayani a game da dala. Mutane suna expecting cewa dala za ta zo ta tarnishing da sauƙi ne. To in kana tunanin nan ma ka bari, saboda duniyar ta riga ta tsara. Waɗanda ya kasance suna da Yahudanci a kan kuɗi sai suka shimfiɗa kuɗin. Ya kasance dukkan lokacin da za ka yi mu'amalanci kasuwanci ka ci riba sai kana da kuɗin. Ya kasance kuɗin zai dinga daraja saboda yana da fear of value and is distributed globally. Ya kasance duk ƙasar da take so yanzu ta yi faɗa da dala ba za ta ƙi yin kasuwanci ba in aka kai mata dala, saboda ita ba a sanctioning ɗinsu ba. Misali, yanzu ba ga akwai India ba, haka ne? India in ka je za ka siya kaya, wane kuɗi ake baka? Dala, amma suna nan under BRICS ai. Me yasa ba za su yarda da wancan kuɗin ba? China. China ita ce gaba-gaba wacce ake kallon tattalin arzikinta zai yi ƙarfi zuwa nan gaba. America take ta manaƙisar da za ta karya ta. Har aka jefa musu coronavirus, kuma aka jefa coronavirus ɗin da manufa. Manufar coronavirus shine ya karya tattalin arzikin ƙasan China sannan ya haɓaka arzikin tattalin ƙasan America. Ka gane ya haɓaka? Ka gane can ya karye? China tana under industrialization revolution ne. Mun sani harkan ƙere-ƙere, kamfanoni. America tana gefen technology in Web3 era ne. Da aka yi insulating mutane suka koma cikin gida, za ka je kamfani sai aka ce pandemic. Everybody is insulated a gida. Sai ya kasance ba ka da wani abu da za ka iya yi. Amma ita kana gida za ka latsa wayarka kuma za ka sayi data kuma tana deducting wani revenue daga jikinka a duk inda kake a duniya, har in za ka yi amfani da data on internet. Sai ka shiga YouTube, Instagram, Telegram, WhatsApp, Facebook, Google, Wikipedia, Chrome, Kiwi, ga su nan birjik. So ɗan uwana Sidarians, duniyar mu a yau za ka kalli cewa China ce fa take faɗa da dala, amma in ka je ƙasar ta gobe za ka sai kaya sai kana da mene? Dala. Brazil haka, South Africa ma me haka. So barin dollar in the sense of idealizing dollar ba wai ba zai yiwu ba fa, zai yiwu. Amma ka san da sani cewa abin zai ɗauki lokaci. Yes, zai ɗauki lokaci. Saboda me? An yi diverting ƙwaƙwalen mutane kada su fahimci wani abu. Ana kan gina Pi sai aka yi diverting ɗin mutane akan tafiyan BRICS nations. Aka yi diverting ɗin mutane akan faɗan Rasha da Ukraine.
Saboda alkaman da ake supplying in ya janye a kasuwa, ya inflation ɗin tsadan kaya zai tashi. In aka janye Rasha akan ba da mai a duniya, ta ina za a iya gane cewa shin za a iya rayuwa ko ba mai? So sai aka yi gwajin rashin man da yake duniya ta ƙarƙashin Tesla model na motar da za ta dinga tafiya ba tare da ta sha wuta gas ba, sai dai kai cajin ta kamar wutar lantarki. Duk ana maka preparation ne fa na zuwa Web3. Ɗan uwana Sidarians, ya kamata ka buɗe ƙwaƙwalwanka a matsayinka na mutumin da yake da natsuwa, yake da hankali, yake da tunani, kake ɗan arewa. Shin in ba ka yi hankali a arewa ba, ina za ka je ka yi hankali? Fi sabilillahi, ina za ka je ka yi hankali? In baka kalli halin da ka shiga a cikin wannan ƙasar ba shekara fiye da 30, 40, har yanzu muna wannan restricted environment ɗin, to ina za ka je? Bari ka ji yadda dala take fa a da. Tun daga 1980 zuwa yanzu nawa dala take? Shin sauka ta dinga yi ko hawa ta dinga yi? Duk za ka gani a ciki. Wannan documented abin da na zuba maka ka gani. So duniyar mu a yau, Najeriya ƙasar mu ce. Akwai bayanai mabambanta wanda na ɗauko bayanin ne wannan duk na yi shimfiɗa ne, amma kuma gashi lokaci ya harare ni. So ina ba 'yan uwa Sidarians Pioneers haƙuri. In Allah ya bani dama zuwa gobe zan ci gaba saboda na samu lafiya. Na gode da addu'o'inku. Allah ya amsa mana baki ɗaya. Allah ya yaye mana dukkanin damuwoyin da suke damun. Ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.